To dai daga ƙarshe shugaban babban banki ya riga ya yi magana. Maganarsa akwai abubuwa guda biyu da ya faɗa wanda sun muhimmance mu sosai sosai mu talakawa. Na farko yake cewa wannan dai deadline ɗin da aka bayar na canja kuɗi ba za a taɓa canja shi ba. To don haka 'yan uwanmu talakawa, muna kiran ku da ku yi haƙuri, ku jure duk wulaƙanci da juriyar da za ku yi a banki, ku mai da wannan kuɗin. Tunda dai gwamnati ba ta ƙara deadline ba, to mutum ya yi haƙurin wannan takurar da waye ya samu da ya mai da kuɗinsa lafiya, kada ya asara. Abu na biyu kuma ya yi magana akan wanda suke ƙorafin cewa sabon kuɗi bai yaɗu ba, wai bai yaɗu sosai ba ko na makamancin haka. Yake cewa ba wai ya canja kuɗi ba ne don sabon kuɗi ya yaɗu, ya canja kuɗi ne don a dawo transaction online. Ma'ana in za ka sai kaya kawai ka tura wa ɗan uwanka ta banki ko ya tura ma ta e-naira ko waye, ko ma dai gashi nan e-naira su suna ci gaba da update ɗinta, kawai dai kamar yadda muke faɗa tun farko su suke a dawo amfani da e-naira. To don haka daga kan e-naira da banki da waye, ka samu mutum a unguwarku, duk ƙauyancin ƙauye da ƙyar ka rasa wanda zai koya ma amfani da banki. Idan ƙaramar waya ce a koya ma USSD, idan babba ce a koya ma yadda za ka yi amfani da application ɗin bankin ka. Mu fara transaction ɗin nan. Abu in ya fi ƙarfinka ba tsayawa za ka yi kana ƙorafi ba, ka nemi mafita. Transaction ɗin nan na online mun san ba a bamu network mai kyau ba muna waye ba, amma dai mai da mu zauna muna shan wahala mu karɓa abin nan. Yanzu ka rufe shagonka tsawon kwana 3, 4, watakila da shi kake cin abinci. Kawai ka karɓa, ka fara karɓar transfer kana waye, shikenan. In ma baka da banki, ka ari na yayanka ko na ƙaninka ko na ɗan unguwarku da baya amfani da shi, ana ma transfer ta ciki kana sai da kayanka. Normal ne lokacin da kuɗi ya zama normal, in ya fito ka tura wannan kuɗin a baka cash, in bai fito ba ka ci gaba da transfer. Kai ma in ka je siyan kaya za a karɓi transfer haka, tunda ba za a zauna ba saye da sayarwa ɗin ba dole. To wannan ita ce shawarar da nake ba mutanen mu, idan abu ya zama dole kawai mu dage mu koye shi.